Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, da fatan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu. Inda yanzu lokacin za mu shiga rukunin tattauna tare da bakonmu, kasancewa yana tare da mu a ɗakin shirye namu. Barkamu da Abdul Fatah.
To barkamu da dawowa tare da masu kallon mu. Masu kallon mu, a yau dai a maudu'in namu za mu yi bita ne dangane da ababen da suka faru a cikin wannan mako daga ranar Litinin zuwa yau. Mun san cewar abubuwa da yawa sun faru, inda kuma yau muke tare da Alhaji Yakubu Aliyu, wanda yake ba bako bane a cikin shirye-shiryenmu a wannan gida. Haka zalika kuma shine shugaban wato ƙungiyar nan gamayar ƙungiyoyin wato na sauran kabilu na Najeriya. To ranka dai, barka da shigowa.
Abdullahi, barka da.
To barka da safiya.
Abdul Fatah, na ji sunan ne gaba ɗaya irin nawa.
Yawwa.
Lallai baba na ne.
Shugaba ba, mataimakin.
Ok, mataimakin shugaba ko? To wannan haka yake. To ranka daɗe, da farko za mu yi dubi ne dangane da ababe kusan guda uku, wanda idan ban manta ba a jawabin shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya gabatar a wato cikin jawabansa da ya je lokacin da ya kai ziyara wato Sarkin Katsina, wato a can shi shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewar matasa su nemi aikin yi domin ko guraben aiki, kar mutum ya fake da cewar wai in ya gama karatu zai je ya yi aikin gwamnati. Sannan kuma a nan ya cewa ya yi wata kalma da enough, ma'ana na cewar ya isa, yajin aikin ya isa haka ga ƙungiyar malaman jami'o'i. Kana daga bisani su ma sun mai da martani sun ce bai isa ba, yanzu ma aka fara. Sannan kuma ha ila yau ya zo ya ƙara yin gargaɗi ga ita ƙungiyar malaman yajin aiki. A ƙarshe dai shine maganan da ya a shekaran jiya, inda yake maganan cewar ya ba ministan ilimi, wato shi Abdullahi Adamu, wato Adamu Adamu, ya ba shi mako 2 akan cewar ya kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'o'i. Wanda kuma mun ji cewar ministan ƙwadago Chris Ngige yana cewa babu wani wato yarjejeniya ko kuma babu wani alkawari tsakaninsu da ƙungiyar malaman jami'o'i ɗin nan. To ya kake kallon wannan al'amari? Shin wannan umarni da shi shugaba Muhammadu Buhari ya bayar yana nuna cewar za a kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'o'i? Idan kuma aka tashi dawa, za a dawo tare da zummar a biya musu bukatunsu, wanda kuma ita gwamnatin tarayya ta ce bata san da wani alkawari a tsakaninsu ba, ko yaya abin zai kasance?
To, assalamu alaikum masu saurare.
Na'am, alaikum salam rahmatullah.
To ina zan ɗauko maganganun daga farko ne ko kuwa wannan maganar yanzu kake so in magana akan ta?
A daga farko ma za ka yi ɗaukansa.
To maganar wato matasa kenan ko ya ce su nemi aikin yi in sun gama karatu.
Na'am.
To ai wannan kusan gazawa ce ta gwamnati. Dama babu wata ƙasa da take takama da cewa kowa sai ya yi aikin gwamnati. Ya kamata idan kai a matsayinka na shugaba ka ce ma in an yi karatu kar a sa tsammanin ko kada mutane su sakankance, su matasa kenan, akan aikin gwamnati.
To amma akwai abin da Bature ke cewa enabling environment ai. Wato buɗe koko buɗe hanya kenan, ko wace dama ce ita gwamnatin ta ba private sector ɗin, wato 'yan kasuwa kenan, ko kamfanoni waɗanda za su taimaka domin su alleviating ɗin koko su kwashi waɗannan matasan da in sun gama karatu, su wato a rage wa gwamnati nauyi kenan. Akwai wata ko wani tsari da shi gwamnatinsa ta kawo wanda zai taimaka ita ko su ɓangaren 'yan kasuwa da masana'antu domin su taimaka su ɗauki waɗannan bayan Allah da in sun gama karatu, wanda shi ya ce kada su sakankance? A taƙaice dai ka gani amsa ta zan iya cewa babu. To sai kuma mu dawo kan maganar enough is enough kenan ko? Da yake magana cewa enough is enough. To idan shugaban ƙasa ya ce enough is enough, ni zan iya tambaya kuma zan ba da amsa ɗin akan tambayar da zan yi. Shi ne shugaban ƙasa, commander in chief of armed forces, ministoci da duk wasu director na agencies da sauransu duka employee ɗin shi ne, shi ya ɗauke su. Ba kowanne ne a cikin suke da tenure suke da tenure ko suke da lokacin da a shekara 1 zuwa 5 ko zuwa 4 daga yanayin yadda tsarin mulki ya tanadar musu ne. Amma dai shi minista mutum ne wanda yanzu a yanzu magana da nake da kai bai zama lallai ma sai shi zai magana ba. Yana iya gaya wa Femi Adesina ko ya ce ma Garba Shehu, ka je ka ce minista kaza da minista kaza, ka faɗa kawai, ka kira 'yan jarida ka raba musu takarda an kore su a aiki, a ɗauki waɗansu. Wannan yajin aiki, in ba ka manta ba, mun taɓa samun irin wannan matsala wadda lokacin Jonathan an samu haka. Ai ni ina ganin cewa yanzu abun ya fi ƙarfin minista kuma, tunda sun yi iya ƙoƙarin su. To a matsayinsa na uban ƙasa kuma shugaba, ina ganin ASUUn ya kamata ya kira kai tsaye, ya zauna da su, ya ba su abin da ake kira presidential commitment. Tunda idan da waɗanda na aika su agent ɗina ko wakilai na suna gaya muku abin da ba daidai ba, maybe ba ku gamsu ba, to ni yanzu ga na zo, ku zo mu zauna, menene damuwar ku? A'a, damuwar mu guda 100 ce. To a matsayina na uban ƙasa, ni nake da ƙasar, ba za ku samu 100 ba, amma yanzu za ku samu 50. Ku janye yajin aikin, ku ba mu wata 6, wata 3 za mu ba ku kashi 25, wata 3 za mu ba ku kashi 25. Yadda ƙasar take ciki, 'ya'yan ƙasa ne duk membobin nan na ASUU, babu wanda ba ɗan Najeriya ba. Kuma ina tabbatar maka akwai 'ya'yansu da jikokinsu da ƙannansu a cikin jami'o'in Najeriya. So kana ganin su suna jin daɗin wannan yajin aikin da ake? Sannan kuma babu yadda za a yi kana zaune a gida ka ce abin da kake samu in kana aiki daidai yake da zaman da kake a gida, ba zai yiwu ba. So ina tunanin su da kansu ai ba su a ce sun koma aikin ba. To amma babu yadda za su yi. Sannan kuma babu cikakken, in fact babu jagoranci ma. Ni dai as far as I'm concerned, da shi Adamu Adamu da Chris Ngige, ni dai a nawa ra'ayin a matsayina na Yakubu, ban ce a matsayin 'yan Najeriya gaba ɗaya ba, ra'ayina nake faɗa, ni ina ganin sun gaza. So ya kai ga matsayin da shi shugaban ƙasar ba wai ya ba mu Adamu Adamu sati 2 ba, ai mun daɗe muna samun sati 2. Sannan kuma doka irin wannan marching order ko umarni, kai kana ƙasar nan ɗan jarida ne kai, an yi lokacin da wannan the same shugaban ƙasar mu nan ya ba da umarni wa Inspector General of Police lokacin da aka samu matsala a Benue State, ka koma Benue ka zauna sai har illa ma sha Allahu. Me ya faru? Bai ma san mutum yana Abuja ba, kuma ba abin da ya faru. So wannan ba sabon umarni ba ne, kuma in ya zo ya wuce kamar yadda ka san salansar mota ta yi busar da hayaki ta tafi, kar kai mamaki. Ba na tunanin cewa wannan sati 2n wanda shugaban kasa ya ce ya ba mu Adamu Adamu ko shi ministan kwadago cewa su kawo ƙarshen wannan yajin aiki, ba tunanin mai yiwuwa ne, domin kuwa inda za su iya kawowar to da sun kawo shi kafin yanzu. So wannan abu ne wanda shi ya kamata ya shiga ciki da kansa, ya ruwa da tsaki, ya kira su su zauna. Jonathan ya yi awa 13 da ASUU, bai tashi ba, bai sallame su ba sai da suka tabbatar mai cewa sun janye yajin aiki. Ai shugaban kasa ne.
The same power, the same tsarin mulki da ya ba ma Jonathan dama, irinsa ne ya ba mu Buhari dama. To in Jonathan zai haka, don me shi Buhari ba zai haka ba? Ya kamata ya shiga ciki in dai gaskiya
kana ganin cewa gazawar gwamnati ne?
Kwarai kuwa, ai duk ɗan Najeriya ya san cewa gazawar gwamnati ne. Ita ASUU nan, in mun ga laifinta ta wani ɓangare, ta wani ɓangare dole mu ba su gaskiya, domin ai akwai abin da suke buƙata, kuma abin da suke buƙata ɗin nan wasunsu ba wai abin da za su sa aljihunsu ba ne, abin da zai taimakawa ɗaliban ne domin su samu ingantaccen ilimi. So kaga in ma akwai son zuciya, amma su kuma sun fake da wani abu wanda dole a matsayinka na ɗan ƙasa wanda ka san da tsarin ilimi yake, inda ka yi karatun, to ta wani ɓangare dole ka goyi bayan abin da suke yi. Wannan shine.
To baya ga ɓangaren abin shafi wato ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, mu tsallaka a shekaran jiya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wato sauya fasalin wato a ita wato kamfanin mai na NNPC, wato aka sabanta shi, inda kuma aka ce yanzu ya zamo kamfani mai zaman kansa maimakon a ce gwamnatin da ke iya gudanar da shi. Hakan yana nuna cewa an kawo ƙarshen man fetur a nan Najeriya, ko kuma ya hakan zai ci gaba? Domin lokacin da aka gama yayi tsada, akan samu hauhawan farashin kaya, wanda kuma sai aka kayyade batun maganar mai din ma, arewacin Najeriya ga farashin da za a sayar da shi, kudancin ƙasar nan ga irin farashin da za a sayar da shi, Arewa maso gabashin Najeriya ga irin farashin da shi ma za a sayar da shi, nan birnin tarayya Abuja su ne suke da mafi karanci tare da jihar Lagos, su ne ake ga za su iya sayan farashi a cikin farashi mai rahusa. Sannan kuma idan ka kalli abun, yaya hakan wani tasiri zai a gida Najeriya? Hakan zai zama cewar an rage ɗiba kuɗaɗe da ake ana harbin wato guzuma ana harbin karsana, cewar a ɗebi kuɗaɗen 'yan Najeriya da yawa a ce za a je a gyara matatun mai, daga ƙarshe ba kuɗin, ba kuma tattalin ba, ba kuma abin da aka tsinana a cikin wannan lamari. Wanda mun ga irin waɗannan ababe da suka faru, mun ga irin kamar Nitel an sai da shi ga baki ɗaya, wanda haka ɗin har yanzu dai shiru kake ji. Haka ne idan ka ɗauki maganan wutar lantarki, wanda za a wani ɓangare guda da aka sayar, wanda har yanzu dai wutar lantarki ya gagara zama da kafarsa a nan gida Najeriya. Yaya hakan zai shafi wato a tasirin musamman tattalin arzikin Najeriya? Ya hakan zai shafi talakawan Najeriya?
To, Abdul Fattah, ka san kai ma da kanka in ka dan kawo misalai, kuma a cikin misalan naka kamar ka ba da amsa. Muna nan aka sayar da Nitel, wato kamfanin sadarwar Najeriya kenan. Tunda aka sayar da Nitel, har yanzu ba wanda ya san inda Nitel ta sa gaba. To aka zo kan ita NEPA, tun ana Power Holding Company, ina ganin suna biyu aka canza NEPA daga lokacin da take NEPA zuwa yanzu. Har gobe har jibi, na farko dai akwai abin da muke kira multiple taxation, ba a daina ba. Ma'ana ka dinga biyan abin da baka ninninka Kudaden haraji akan NEPA din.
kuɗaɗen haraji.
Za a kawo maka bill, baka da mita, a ce ga estimated, wato an kiyasta iya abin da ka sha, a baka.
Daka.
Daka. Sannan su masu mita ɗin da ake wato prepaid kenan, wannan mitar sa Kati, ita ɗin da kanta har yanzu idan ka duba, ka je ka hira da masu ita kamar mutum 10, mai yiwa mutum bakwai za ka ji suna maka complain akwai multiple taxation a kanta.
kati.
So kaga na farko ita NEPA kwalliya bata biya kuɗin kitso ba. Ɗaya. Na biyu, sayar da ita ɗin ma in particular, dama an sayar ne don a inganta wutar. To ina wutar take a Najeriya a yanzu? Tunda har yanzu akwai gurin da mai yiwuwa suna samun awa 3 ne ko 4 na wuta a cikin awa 24 a ƙasar nan, ko kuma ma awa 24 zero wuta, babu wuta. Har gobe akwai inda ake samun awa 24, in ma ba awa 44 ba da takwas ba, ba wuta. So menene alfanun sayar da ita? Sai mu dawo kan maganar shi, maganar kamfanin man fetur da aka ce an sayar. An sayar da kamfanin man fetur ta, amma an kashe maciji amma ba a yanke mar kai ba. Ai su shugabannin da suke kan shugabancin abin har yanzu su ne jagororin. Shin ko kaji an canza su? An canza MD din da su ED, executive director da sauransu? Ina ganin har yanzu suke handling abun. Ko an canza su?
To kuma daga ina matsalar take tasowa? Dama ai daga shugabanci ne. Sannan idan muka dawo ga maganar alfanu ga talakan Najeriya, babu wani alfanu da sayar da kamfanin man fetur ɗin Najeriya zai jawo wa talakan Najeriya illa ya ƙara mai ukuba da tsadar rayuwa.
Subhana.
Daga shelan sayarwa kamfanin, ni da kaina shekaran jiyan can na fito daga gida a Bauchi, mun tsaya da direba na, naira 250 ya sai lita a gidan mai. To sannan ka dawo an ce gabas maso arewa maso gabas ga farashinta, arewa maso yamma ga farashinta, arewa maso tsakiya ga farashinta, birnin tarayya da Lagos da sauran wasu jihohin duk da farashinsu. Sai ya zo ya zama ita Abuja, inda ba talaka yake zaune ba, to an ce ita ce za ta sha mai mafi ƙarancin farashi.
Farashi.
To shin an yi wa talaka adalci? Domin shi wannan gari ba garin talaka ba ne ba.
Na'am.
Talaka da yake garin nan ya zo kawai neman abincinsa ne, amma inda talaka yake ba Abuja ba ne, saboda talaka bai iya zuwa ya kama gida Abuja ya zauna, bai iya zuwa ya kama shago a Abuja ya harkokinsa. To kuma an ce nan ne za su sai mai mafi karanci, wanda in dai za a yi ma 'yan Najeriya adalci, to ya kamata a ce nan ne ya kamata a sai man fiye da ko ina ma.
Na'am. Na'am.
Domin nan ne garin manyan mutane, nan ne faduwar gwamnati, nan ne duk wani abu da yake faruwa a nan yake faruwa. Shi talaka kusan shi ne na ƙarshen ƙarshe.
Na'am.
To shi an ɗauke tsadar an jefa masa, an kawo arhar an kawo manyan mutane. To ai an yi kashin dankali kenan ba kan yaro.
Na'am. To kana ganin dai babu ko da misali yanzu haka ɗin a sai da shi da aka yi misali zai iya kawo wato rage farashin mai a Najeriya? Ko gaba ko gaba za a iya zai hau a farashin zai iya hawa kasancewar bincike ya nuna cewar a duk duniya Najeriya ne kawai take sai da wato litan mai sama ƙasa da 300.
Rage farashin mai? Eh to ai wannan comparison da ake ko kuwa wannan gamayya da ake na wasu ƙasashe, wato wani lokacin sai abin ya baka mamaki. Shin ka duba darajar kuɗin naka tukun da darajar kuɗaɗen wa'ancan ɗin da suke siyarwa kaza da kaza ɗin.
Na'am.
Ai in kana cewa mu muke siyarwa ƙasa da ko ina a Afirka, to kuma ka duba yaya darajar kuɗin mu yake.
Na'am.
Sannan su wa'ancan mutane da ake haɗa mu da su, lita ɗayan da suke sha, wannan kuɗin lita ɗayan in sun ciro shi menene yake iya musu? Shin yana iya musu tasiri ko bai iya musu?
Na'am.
Ka gane abin da nake nufi? So in ka duba tsadar a can, to ka duba kuma ƙarfin kuɗin su, mu kuma ka duba yadda kuɗin mu ya lalace. Yanzu jiya ina hira da wani abokina, yana gaya min cewa dala yanzu ta kai ɗari da wajen arba'in, 640, har ma ko da biyar ne a jiya ya gaya mun. To haka ƙasashen da ake haɗa mu da su ɗin suke fuskantar irin wannan damuwa. Ka je ka nan Nijar, ka je ka nan Kwatano, su ne maƙwabtan mu, ka shiga Kamaru. Canjin da ka bari shekara 10, in ka koma in ta ɗauro maybe za ka samu ƙarin komai naira 1 ko naira 2. Har yanzu yana nan, tattalin arzikinsu yana nan stable, ba shi da matsala. So mutane su dinga duba, in kai sara sai ka duba
Na'am.
Bakin
Bakin gatari.
bakin gatari.
gatari. Na'am.
Sannan maganar ko zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ko ba zai bunƙasa ba, ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma dai tunda ƙasa ta ce, to fatan da muke Ubangiji Allah ya sa ya bunƙasa tattalin arzikin. Amma dai maganar wai talaka ya samu sauƙin rayuwa don sayar da wannan kamfanin man fetur, to ni kam a yanzu ban ganta ba, ban san ta kuma gobe ba, tun da gobe ta Allah ce.
Na'am, ba shakka haka ne.
To a farkon satin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewar 'yan Najeriya da sun san irin rayuwar da wasu ƙasashen duniya suke yi, wato da sun ƙara godewa Allah da irin rayuwar da suka tsinci kansu a Najeriya.
Irin ni'imar da suke ciki.
Ka san abin da ya sa shugabanninmu suke mana cin fuska yadda suka ga dama? Wato Abdul Fattah, ƙwarai, duk duniya babu talaka da yake da haƙurin talakan Najeriya.
Hakan cin fuska ne? Me yasa?
Saboda ba mu iya zanga-zanga, duk wahalar da muka tsinci kanmu, duk ukubar da muka tsinci kanmu, sai dai kawai mu zauna mu ta complain, muna kuka a cikin gidajenmu. Ba zanga-zanga, ba talakan Najeriya da yake iya gwamnatin saboda haƙurinmu da juriyarmu da kuma cewa da kiristocinmu da musulmanmu kawai mun ɗauka cewa duk abin da ya faru mana mun ɗauka Allah ne.
Daga Allah ne.
Na'am.
Ina fatan ka gane. Amma inda ƙasa ce wanda gwamnati talakawanta fusassu ne, wannan kalmar kawai da ya yi, ai da yanzu mutane suna kan titi suna mai bore.
To. To.
Ka duba irin uwa da talakan Najeriya yake ciki. Kana matsayin shugaba, uban ƙasa, ka ce wai ɗan Najeriya ko talakan Najeriya ya gode ma Allah. To dama mun gode wa Allah, ai ba sai ya gaya mana mu gode wa Allah ba. Kullum a cikin godiyar Allah muke. Amma dai wannan kalma a halin da ƙasar nan take ciki, ai bai kamata a ce ta fito a mutumin da ko bakin mutumin da talaka yake ganin cewa kamar shine mai zaya din shi ba, ma'ana kamar shine mai ceton shi ba, domin shine slogan din koko shine luggar da yasa aka zaɓe shi. Talaka na ganin cewa zaɓen Buhari zai sa ya samu rayuwa mai inganci, mai sauƙi, ya rayu da walwala da jin daɗi. Sai gashi kuma rayuwarsa ta zama abin da ta zama. Abin da ya saya ₦10 jiya, yau ₦12, gobe ₦13, jibi ₦14. To a cikin haka ne kuma kai kana shugaba za ka fito ka ce mana mu gode ma Allah, cewa in mun duba yadda wasu ƙasashe suke ciki. To ƙasashen da suke ciki ba gashi nan Sri Lanka ba? Sri Lanka da suka ga cewa abun bai yiwu ba, zanga-zangar har hatta kogin da shi shugaban ƙasar yake wanka, swimming pool kenan ko, talakawan ƙasar suka fada suna wanka domin sun kore shi a faduwar gwamnati.
Ba shakka.
Sun jure ne kamar yadda mu muka jure din da ya ce mu gode wa Allah. Su sun jure. Akwai ƙasan da aka juya gwamnati saboda ƙarin biredi. Akwai ƙasan da 'yan ƙasa suka fito suka yi zanga-zanga saboda an ƙara kuɗin biredi. Wani zanga in ba zanga-zangar man fetur da aka yi wa Jonathan ba, wace zanga-zanga muka taɓa yi mu a matsayin mu na talakawan Najeriya? Kowanne ma ƙungiyar kwadago ne ta kira zanga-zanga, ba wai talakan Najeriya ko wani stakeholders masu faɗa a ji, wani jigo ya fito ya ce a yi zanga-zanga don tsadar rayuwa ba. Babu, a taɓa yi ba. So mu masu godiyar Allah ne, amma ba shi ya kamata ya haɗa mu da wasu ƙasashe ba.
Na'am. To ba ka ganin akwai shirye-shirye da yawa da ita wannan gwamnati din ta kawo domin jin daɗin talaka, musamman da aka tsinci kai a cikin annobar ta corona na wanda aka fito da ababe domin rage raɗaɗin wato halin da ake ciki, musamman palliatives, wanda mun ga ministan jinƙai da walwala na jin daɗin wato 'yan Najeriya a ita Sadiya Umar Faruk, mun ga irin ababen da aka yi. Sannan kuma ga shirye-shirye irin su a N-Power, ita gwamnatin ta kawo domin samar matasa abin yi, irin su conditional cash transfer, ga su nan da yawan gaske, ciyar da yara makaranta. Duk wannan ba ka ganin ababe ne na jin daɗi ma ɗan ƙasa?
To wurin ɗauko maganan agaji, palliatives kenan ko? Kana da 'ya'ya 10 a gidanka. An ɗauko mudun shinkafa ɗaya ko biyu, maybe da ƙwayar doya ƙwaya ɗaya ko Indomie guda biyar an baka.
Ƙwaya biyar ko katon biyar?
Katan biyar. Akwai wanda ya samu katan biyar in ba ɗan siyasa ba? Sai dai su masu rabar, amma akwai talakan da zai ce shi ya samu katan biyar na Indomie a wannan agaji na gwamnati ta bayar? In akwai shi, ni dai ban sani ba, amma ni na san a jihata da kuma duk inda nake harkoki, babu inda talaka ya samu cikakken katan biyu ma na taliya ko na Indomie cewa wannan an baka agaji ne. Barantana a ce an ɗauki buhun shinkafa sukutun an bashi don ya rage zafin rayuwa. Ai kai ɗan jarida ne, kuma abin a gidan TV kuna kallo. Ba ɗan katan ne ake packaging ɗin shi ba, da man gyaɗa da taliya da Indomie da shinkafa duka a cikin katan ɗaya a miƙa mutum? Ba haka ake ba da palliatives ɗin ba? So in dai wannan ne, wani raɗaɗi ta rage wa talaka? Mu kawai talakawa Najeriya mun yi believing cewa Allah ke yi mana abin da ya so kuma shine zai riƙe mu. Amma maganan palliatives na agaji da aka bayar, ƙauyukan mu ma sun san da shi ne? Mu kamar a rural area, wa ya san da wannan ma abu? Ai babu. Sannan mu dawo kan N-Power. Yes, akwai N-Power, amma har yanzu ka sani N-Power din fa an yi monopolizing din shi. In a yanzu duk da suna cewa abu ne wato e-registration kenan ko, wato ana amfani da ƙwaƙwalwa mai koko na'ura mai ƙwaƙwalwa a shiga cikin abun don a nemi aikin. To amma duk da haka a yanzu abun ya zama sai wane jikan wane. Ba yana dan siyasa ba, to kanin dan siyasa ne ko a'a dan baran da yan siyasa.
To amma akwai mutane da yawa da zaka ga sun amfana da wannan abun kuma suna ci gaba da amfana da ba su ba kowa ba ma a ƙasar.
To ba su da yawa, ba zan ce babu ba, Amma dai mafi yawanci wanda suke amfana da wannan N-Power ɗin, gaskiya ba mutane ne ordinary mutane ba, mutane ne wanda waɗansu su ma dama suna da abin yi ko kuma suna da abin da za su iya taimakawa wani ma, amma an buɗa musu hanya saboda yara ne na 'yan siyasa.
Na'am. To a da ƙarshe, misali idan muka dubi halin da itan ƙasa take ciki, wanda kuma yanzu siyasa ta sa wato a gaba gadan-gadan jam'iyyu daban-daban, wanda mun san wala Allah a ƙarshen watakila a cikin watan nan a jam'iyyu su fara ɗaukan waɗanda za su musu wato jagororin yaƙin neman zaɓen su a dukkanin faɗin ƙasar nan. Wanda idan muka duba zuwa yanzu, shi wato a jam'iyyar NNPP ta ƙaddamar da shi, wato ta yi bikin ƙaddamar da shi mataimakinta, wato Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso da mataimakinsa. Hakanan shi wato jam'iyyar adawa ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, wanda shine kusan sahun farko wanda suka yi shahada suka fitar da wato mataimaki kuma suka yi bikin ƙaddamar da shi. Hakanan kuma a jiya an yi bikin nan na jam'iyyar APC, wato shi jagaban Bola Ahmed Tinubu, wanda aka hango mutane a wannan wajen aka ƙaddamar da shi Kashin Shatima, wanda haka ne yake nuna cewa wato Bola Tinubu ya yi kunnen uwar shegu dangane da kiraye-kirayen da ake yi na cewar da rashin amincewa mutane da shi a matsayin ɗaukan Kashin Shatima da ya a matsayin mataimaki. Idan ka kalli harkokin siyasa da kuma ita abin da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC take cewa za a yi sahihin zaɓen da ba a taɓa yinsa ba a tarihi, ya kake kallon wannan al'amari?
To, lalle gangar siyasa ta kaɗa, kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko Bishop Idahosa ko? Na ganin shine wanda zai mara baya.
Shine Bishop Idahosa.
Sannan shi Atiku Abubakar ya ɗauko Gwamna Ifeanyi Okowa na Delta.
Gwamna Okowa.
Shi kuma Bola Tinubu ya ɗauko Sanato Kashim Shettima daga Borno kenan.
Kashin Shatima.
To, kamar yadda ka ce, ya yi kunnen uwar shegu da maganan kirayen kiraye da ake na wato musulmi musulmi kenan ko. To, muna mai fatan Allah shi kai mu lokacin da zai zama a Najeriya mu daina siyasa ta ɓangaranci ko ta addini, mu koma Siyasa ta cancanta.
ko ta ƙabilanci.
Inda ƙasa ce wadda wato siya addini da ƙabilanci bai mana katutu ba, to in ma Kirista da Kirista ɗin ka ɗauka, matuƙar za su kai Najeriya gaci, ba wani abun magana ba ne, ko da ma ƙabila ɗaya ne.
Iya aiki yadda ake so.
To amma ƙasar yadda ta tsinci kanta, shi yasa kake ake samun wannan cece kuce. To amma duk cece kucen da zaka faɗa, shi a matsayinsa na ɗan takara shine tsarin mulki ya ba mu damar ya ɗauki wanda ya ga zai aiki da shi. So da haka illa abin da zaka iya yi ɗin kawai zanga-zangan ne da nuna ƙin amincewarka, amma ƙin amincewarka kuma bai hana ko bai sa ya samu matsala ko a tsarin mulki ba ko makamancin. Sai dai abin da zaka iya yi, kana iya protest, maybe ka ƙaurace inda kana tunanin ka zaɓe shi, ka ce dan dalili kaza ba zan zaɓe shi ba. Amma bai saba ma tsarin mulkin Najeriya ba, yana kan tsarin mulki, domin ba a Federal Civil Service ne muke da Federal Character Commission. Abin da ya shafi ma'aikatan gwamnati, a nan akwai balancing, dole ɓangare kaza a ɗauko kaza ɓangare. Amma abin da ya shafi siyasa babu wannan, sai dai kawai abin da ake cewa equity, fairness and justice, wato adalci da kuma kowane mutum ka bashi dama. Amma wannan daga jam'iyya ce ta siyasa, ba wai abu ne wanda zai zama dole ka aikata ba. A matsayina yanzu aka ɗauke ni na zama ɗan takarar gwamna, ko ƙanina ne na ɗauko na ce deputizing ɗina, tsarin mulki bai hana ba, domin ɗan Najeriya ne kuma ɗan jihar ne. Wannan shine gaskiyar al'amari. Sannan sai maganar ƙarshe da kai ta Hukumar zaɓe, gaskiya dole ne mutum ya jinjina wa hukumar zaɓe daga 'yan zaɓuɓɓukan da suka gudana, kamar zaɓen Ekiti da na Osun State, in fact, amma faro daga zaɓen Anambra State by election da aka yi.
hukumar zaɓe.
In ka duba kullum, ai ina ganin ma a ƙasar yanzu babu hukumar da take aiki tukuru ta ga ta fitar da 'yan Najeriya daga cikin wato gwamnatin da ba ta da fasali ko kuma da ba za ta iya tafiyar da harkokin Najeriya ba kamar ita hukumar zaɓe. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda dama matsalar da kai kake fuskanta a matsayinka na mai zaɓe, in ka jefa ƙuri'arka a baka abin da ba shi ka zaɓa ba. To amma yanzu INEC ta fito ƙarara tana nuna mana cewa abin nan da ka zaɓa shine za a baka. So yanzu kenan Katin zaɓenka shine makaminka, kuma za ka iya amfani da shi ka zaɓi mutumin da kake ganin ya cancanta ya shugabance ka, imma a matakin ɗan majalisar jiha zuwa ɗan majalisar wakilai da sanata da gwamna har zuwa shugaban ƙasa. So hukumar zaɓe gaskiya tana taka rawar gani.
Kun gamsu?
A gaskiya.
Na'am. To, lokaci yayi.
Abdulfatah, ina ga mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka da sai mu wato ɗora daga inda muka tsaya.
To bismillah, Dama gare ki.
To masu kallon mu, a daidai nan za mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka da kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanto muku wasu kanun labarai da suka wakana a daren jiya da wanda suka faru a sanyin safiyar yau. A zagaye na biyu kuma muka je muka shakata, inda kuma muka dawo muka kawo muku shirin na tarihi. Daga bisani kuma muka shiga cikin zagaye na ƙarshe, wato tattauna da bako, inda kuma yanzu muka ɗan je muka ɗan numfasa muka kuma dawo, inda yanzu shirin zai ci gaba. Daga bisani kuma mu karkare shirin a wannan safiya. Faiza, barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, Abdul Fatah, ranka ya daɗe, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe, daga cikin kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tattauna dangane da batun magana ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato ta INEC. Yanzu kuma mu faɗa batun maganar tsaro, wanda idan muka ga kamar yadda abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara da kuma wato jihar Niger, wanda kuma ko a jiya nan a Kaduna ma an yi artabu tsakanin 'yan bindiga da su jami'an tsaro, wanda ma idan ba a manta ba a nan an kashe wani fasto da aka yi garkuwa da shi, wato faston Catholic a can a jihar Kaduna din dai har yanzu, da kuma wasu ababe da suka faru a jihar Plateau da dai makamantansu, wanda kuma yanzu wani labari yana tahowa da dumi sa, ana ganin cewar kamar akwai 'yan sanda 10 da aka sace su a jihar Kogi. Wannan lamari na tsaro da ya ci ya cinyewa, da 'yan mintuna 5 da ya rage mana, me za ka iya faɗa a kai?
To Abdulfatai, gaskiya lamarin tsaro a Najeriya ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Kusan za ka ce ma kamar abin yana so ya fi ƙarfin gwamnati ne, saboda kamar tuka ne ake ana warwarewa. In wannan wutar ta mutu kaɗan a nan, sai ga wata babba wadda ta fita nan ta tashi.
Subhanallah.
So kaga abun ya wuce tunaninka. Amma ina ganin abin da gwamnati ya kamata ta yi, duk da dai ba Ba masanin tsaro ba ne ni, amma ina tunanin da za ta ɗauka ma'aikata, wato jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji, in ma mai yiwuwa a ɗauka kamar akwai abin da ake yi kama ƙasashen da suka ci gaban an samu damuwa haka, a ɗauka wato kamar sojan haya kenan.
Sojan wucin gadi.
Yau sojan wucin gadi, a ba su marching order, a hora su, a ce to mun ba ku daga nan zuwa shekara 2 ga abin da muke buƙata, kuma a ba su kula mai kyau, su tabbatar da cewa suna da kula mai kyau, suna da albashi mai kyau, sannan kuma bayan sun gama suna da sallama
Horo.
mai kyau.
Mai kyan gaske. To idan aka samu wannan, mai yiwuwa aka haɗa su da su jami'an tsaron da muke da su, to ina ganin za mu iya ragewa wannan matsalar da muke fuskanta. Amma gaskiya a yanzu matsalar ta riga ta wuce tunanin kowane ɗan adam. Ko su jami'an tsaron in za su faɗa maka sun san cewa abin ya wuce tunanin kowa.
To me kake kallo ya kawo, wato yake kawo matsalan tashi tashin hankula, musamman waɗannan faɗace-faɗace da kuma 'yan bindiga da dai makamantansu da taɓarɓarewar tsaron kanshi?
Duka wannan abubuwa, wato in ka duba kamar al'amari na bandits da suka fara, an samu sakaci tun daga farko. Kuma duk lokacin da aka ce an yi sakaci a al'amari, to dama abin da yake haifarwa kenan. Lokacin da wuta ta taso wadda ya kamata a ce kai amfani da iskar bakinka ka hure ta, baka hure ba, har sai da ya kai sai ka gayyato 'yan kwana-kwana, to kaga ta causing din, wato ta jawo abubuwan da bai kamata su ƙone ba su ƙone. So ina ganin abin da matsalan da muka tsinci kanmu kenan tun farko.
Amma kana ganin wata gwamnati in ta zo ta za ta iya magance wannan matsala?
Eh, ƙwarai za ta rage, za ta magance, amma kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi. Idan shugaba ya zo wanda yake da political will, abin da Bature yake cewa political will, wato mai ƙwazo, mai kima, wanda yana da wannan ƙarfin zuciyan na jajircewa, da su ma'aikatan da kansu, kowa zai shiga taitayinsa.
Jajircewa.
Amma mutum da yana wasa, to zai san cewa yanzu abu ya canza. Sannan na biyu, shi shugaban da za a kawo dole ne ya duba ya ga cewa su jami'an tsaron nan menene matsalar su, me suka rasa, me ya kamata a musu domin a ƙara musu hazaƙa, su zama cewa inda suna tafiya kilomita 10, to a ba su ƙarfin da za su iya tafiya kilomita 100 ba tare da sun duba baya ba.
Na'am,
So ina gan an yi haka in Allah da, saboda wayannan mutane ai ba horo suke da shi ba. In ma suna da horon, mai yiwuwa bai wuce a ce akwai korarren jami'an tsaro ɗaya ko biyu a cikinsu ba, domin ba za ka cire wannan daga cikin tsarin ba. Ba yiwa irin wannan criminal gangs masu aikata laifuffuka haka da yawa, to dole sai ka samu wani korarren jami'an tsaro ko ɗan sanda ko na soja wanda yana cikinsu ko yana tare da su ko kuma yana ba su horo.
Na'am.
To amma ba za su fi ƙarfin gwamnati ba idan akwai wannan hazaƙa ɗin.
Na'am.
Babu wani wanda ya isa ya fi ƙarfin gwamnati idan har za a tsaya ɗin tsayin dakan a ce abun ake so a yi.
Na'am.
Babu. Domin gwamnati ai ikon Allah ce, daga ita ai sai dai Allah.
Na'am. To za mu karkare labarin da labarin Solomon Dalung, wanda ya taɓa riƙe kujerar ministan wasanni da harkokin matasa a Najeriya, inda ya zanta da manema labarai ya taɓa batun siyasa a zaɓen 2023, wanda da aka tambayi Solomon Dalung a game da zaɓen shugaban ƙasa da za a yi shekarar 2023, sai ya nuna wato zai yi wahala jam'iyyar APC ta iya komawa kan karagar mulki. Ya ce baya tunanin haka APC ta ci zaɓe, sai zama jan aiki ne mai wahala ga jam'iyya domin ta yi barna da ƙaunar da ake mata ta barar da su a mulkin shekaru 7 da ta yi. APC ta kuma kawo abin da zai jawo ba za a zaɓe ta ba, da a ce ta taɓuka wani abu ne da 'yan Najeriya su iya watsi da batun tikitin musulmi da musulmi. Inda je Dalung ya ga yana ganin cewa tsabaragen rashin mutunta addinin mutane ne ya jawo jam'iyyar APC ta tsaye da musulmi da a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasa, ta kuma ɗauko mataimaki matsayin musulmi. A wurin mafi muni da APC ta yi shine tsaye da mabiya addini guda ɗaya, wato sau biyu ana zaɓen kiristocin kudu su zama mataimakin musulmai a arewa. To me yasa wannan lokacin ba za a yi haka ba da dai makamantansu?
To shi Solomon Lalong ka ce tsohon minista ne ai. To ba sai mu koma mu duba shi ma nasa performing din ba lokacin da yake minista na wasanni?
Na'am.
Na'am.
Ai yayi shekara 4 yana minista ko? Ta koma ma'aikatarsa a duba tukun, saboda Bature ya ce charity begins at home.
At home, ba shakka.
Duk abin da za ka fara yi, ka fara daga gidanka.
Na'am.
A koma a duba menene ya yi lokacin da yake minista na wasanni da Matasa.
matasa.
Matasa nawa Rayuwarsu ta inganta.
Ta inganta.
Sannan wani nasara muka ci a filin ƙwallo ko kuwa a ƙwallon kwando ko kuwa dai makamancinsu? Sai mu fara dubawa. Sannan idan ya ce ba za ta ci zaɓe ba, abin da ya sa inda yana cikin gwamnati ba zai faɗi wannan kalma ba. Wannan ni shine abin da na sani. So ba na ɗaukan wannan magana tasa da wani muhimmanci.
Baka ganin cewar tun farko ne aka samu matsala a batun shi Solomon Dalung, kasancewarsa masani a harkan shari'a, kuma aka ɗauke shi aka kai shi ɓangaren wasanni da matasa?
To ai idan da yana so ya wanke kansa gurin 'yan Najeriya, to da sai ya yi wa mutane 'yan Najeriya shela cewa shi ma'aikatar da aka kai shi ba ɓangarensa ba ne ba, saboda haka yana roƙon gwamnati ta dawo da shi inda ya kamata, ya nuna mutane hazaƙar shi. Amma ya yi shiru, tunda in ka yi shiru kuma, to ma'ana kenan ka nuna za ka iya. Sannan kuma a matsayinka na minista, ai kai a administration ne, amma su wanda suke filin ai akwai permanent secretary, wato sakataren dindindin, akwai directoci, akwai dai su technocrat, wato ma'aikatan kenan, wanda su ne suke gudanar da ayyukan. Kai naka kawai idea ne, wadda kuma ko yanzu nan ba lawyer ba ne ni, ba accountant ba ne ni, amma in ka kai ne ma'aikatar kuɗi, ai ina da ɗan idea ɗin da zan iya kawo. Su ma wa'anda wato sakataren dindindin sun kawo nasu, na kawo nawa, ina ganin cewa za a ɗan samu ci gaba. So maganan ka ce ba filinka ba dan ba haka ba, ba za ka iya komai ba, to me yasa ba kai murabus ba?
Na'am, to Alhaji Yakubu, muna godiya sosai. Gashi mun kwararo zance, ga kuma lokaci ya yi halinsa.
Muna godiya sosai.
Ina ganin za mu dasa aya a nan, alabashi don mu samu wani lokacin mu ƙara gayyato ka a wani karo. Muna godiya da lokacin da kake ba mu da irin gudunmawar da kake ba mu a lokacin da muke tare da kai muke kuma gabatar da shirye-shiryen mun nan. Faiza, gare ki.
To muna godiya, ranka ya daɗe. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda rukunin shirye-shiryen namu suka kasance na yau Alhamis. Sai kuma gobe Juma'a da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Na fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, sai kuma bakon namu Alhaji Yakubu Aliyu, wanda yake mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin wato haɗakan ƙabilun Najeriya, inda mai sharhi ne kuma akan al'amuran yau da kullum. Da haka nake muku fatan, ni dai zan ce muku mu tara da ku ranar Litinin. Fa'iza ta ce ku tara da ku ranar Juma'a, to ni ban da ni.
Ba shakka gobe ba ka
Zan je hutun rabi, wato hutu gobe ranar hutu
Za ka tafi
Gobe ranar hutun ka.
ne. Yawwa.
To babu laifi.
Insha Allah, tare da fatan za mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ta amin.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan.